Babban abin da zai taimake mu, a shigo da tsarin addini a cikin makarantunmu na zamani. An gane? Gwamnati ta shigo da addini a tsarin mai karatun zamani. Kowane yaro sai ya halarci wani aji da za a koya mara tsoron Allah ko da kuma riƙon amanan ƙasa, a koya mai ɗan ƙasa da ɗan son ƙasa, a koya mishi mai kishin ƙasa, tsoron Allah, son ƙasa, kishin ƙasa tun yana firamare. Wai wannan abin yanzu a wajen arna muke koyo shi. Ka ji North Korea, uban fa da ya rasu, da aka zo za a wuce da gawar shi, to duka dubun dubatan 'yan ƙasar ko miliyoya, ni ban ga mutum ɗaya ba wanda ba kuka yake yi ba. Wannan ɗan tuttuƙeƙen lokacin da uban nashi ya mutu, wancan shugaban ƙasa ko, gaba ɗaya kuka ake yi. Manyan janarori babu wanda ya ga ya dace ya ƙwace mulkin. Manyan 'yan siyasa ba wanda ya ga ya dace ya ƙwace mulkin. Duka suka yi mubaya'a ga wannan yaron. Lokacin yana da shekara 22 ne ko 21? Yauwa, 21. Yaro ɗan shekara 21 yana jagorantar ƙasar da ta zama ma Amerika alaƙaƙai. Kuna gane maganar jama'a? Wannan kasan sai tarbiyya. Kowa ya samu tarbiyya a ƙasan, irin tarbiyyar ɗan ƙasanci nake magana, ba tarbiyya addini ba, tarbiyyar ɗan ƙasanci. Kuma yaron ba baya kuskure ba ne, amma janarorin nan in yayi wani abu suna nuna wa duniya yaron suke bi. Idan suka sa shi a ɗaki sai su dandake shi, su nuna mai daidai da rashin daidai, su koya masa magana. Ba dai so ake kansu ya rabu ba, to bai rabu ba. To malam, mu ko wannan ci gaban ba mu samu ba na ɗan ƙasancin, bare na addini, ko ba haka ba? Na ɗan ƙasancin ma ba mu samu ba. Yanzu wannan masallacin da za a ce an kama wani ya saci waya, malam na cewa kai ku kawo shi nan, wani yana kai mai duka, yana taka shi, ba za a yi abin da ya ce ba, saboda ba tarbiyya. Kuma aka ce ba mu da tarbiyya sai mutum ya jawo shi. To muna da tarbiyyar ne? A ina take? Ka gwada man ita. Wa aka isa a ce zaɓuwa ne? Wa aka isa a ce yi ko ya bari? Wa aka isa da shi? Don Allah ka dubi ƙasan nan, wannan North Korea ɗin, yadda ƙasan nan ke tafiya daidai. Malam, in banda sun sa abin da suka taka faɗa da turawan duniya sai ka shirya. Yeah? Amma suna magana ne da murya ɗaya. Ko yaro aka haifa a ƙasar, to kafin a koya mai wani karatu sai an koya mishi wala'a ga ƙasa, ko wala'a ga ƙasa. To mu ko masu wala'a ga ƙasa ba mu samu ba tun daga kan su Sardauna magana ta wuce, yanzu wala'a ce ga aljihu shi ake ciki. Allah shiga da zukatanmu. Ai wala'ar duk abin da aka samu ilal jai. Kuma abin da zai baka mamaki, mutum isa ce kuɗin da bai iya kashewa. Ana ganewa? Akwai wanda ya aje nerori sai dai aka zubar, ɗan naira dubu dubu sanyi ya kashe su, sai dai aka zubar. Irin rap an ɗaɗɗaure su. Samun duniyar ɗan tsako, ba a samu duniyar ba, ina za a zauna a ci? Ko bai amfana ba, bai bari wasu sun mai ba sun amfana. Arzikin Najeriya ya mana yawa. Ya kamata Najeriya muna ciyar da Nijar da sauran ƙasashe irin arzikin da Allah ya bamu, inda an bi da shi hanyar da ya dace. Amma ba a yi ba, ba a yi ba. Kishin ƙasan ma babu. Yanzu fa aikin da Sardauna ne an kasa maintenance. Ka je ka ga makarantar boko da Sardauna ya gina, sakandare, tana boarding, an kasa riƙe ta a matsayin boarding nan, ba a iya ciyar da yaran. A maida ta dai a haka ma ta lalace, wunduna su lalace, a kasa gyarawa, bare a gina wata. Mutane sun karu, makarantar dai ita ce. Wanda ya ƙoƙari ya ɗau kuɗinku ya gina wa 'ya'yansu nasu university, kuma ya riƙa gaya muku cewa ya ma taimake ku a haka, aini university ma na gina muku, ko ba zai gwada ɗanku ɗaya a cikinta ba, sai dai 'ya'yansu su ko kishin ƙasar babu. To ka gani, Allah ya gyara zukatanmu.